Mutane suna yin wata mantuwa. Mantuwar shine sun manta shi Annabi Muhammadu da Allah ya halicce shi, ya haɗa halittarsa da ambatansa a guri ɗaya. Shi sai da ambato. Tun da Allah yake halittar bayin, duk wanda Allah ya halitta tsingiraginsa yake halittarsa ya turo shi duniya. Idan ya zo ya rayu, ranar mutuwa ta zo ita fi, to zamani kullum a labarin samuwarsa sai zamani ya goge sutura ɗaya, gobe ma ya goge sutura ɗaya, jibi ma ya goge sutura ɗaya, ana nan ana nan sai ya goge labarin tarihinsa kaf, sai a kwakwale. Sannan kullum sai zamani ya kashe ɗaya daga cikin waɗanda suka san ka, sai an waye gari wanda isan ka a duniya ko mutum ɗaya babu. Duk wani shugaba da ka sani a duniya, duk wani ƙasaitacce a duniya, haka tsarin da ya biyo ke. Amma annabinmu shi ba haka ya fito ba, shi ba haka ya fito ba. Shi a da'iratu raf'i zikir Allah in shi ya halice shi, ya azzama shi, sannan ya ce ambatanka ma, ambatanka kullum sabo ne. Baka ji mai ishiriniya yana cewa akwai wani mai hikima Ibn Durayd yana cewa innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adna ya hulil bila. Akwai wasu sababbin abubuwa guda biyu da Allah ya halitta. Su waɗannan abubuwan guda biyu dan ranar da sababbi ne, su ba tsofaffi ba ne, sababbi ne, su ne allailu wan nahar, dare da rana. Kullun rana sabuwa ce, kullun dare ma sabo ne, ba na jiya ne aka kawo yau ba. To amma duk ran da suka hau kan sabo, duk ran da suka hau kan sabo, suna matsutsuka shi, suna matsutsuka shi, sai kaga sabon nan ya koma tsoho tukuf. Wata rana muna zaune da Shehu Ali Harazimi, Allah ya ji kansa, daga nan rumfa kusa da masallaci inda yake zama zawiya, to sai wani bawan Allah ya zo a mota. To motar sai ya shigo da bakinta daga titi ana hango motar. Sai wani daga cikin jikokin Shehu Ali Harazimi sai ya ce, Shehi, ka ga wata mota kyanta ya isa, wannan mota da kyau take. Sai ya ce, aha, yanzu aka yi shekara 20 tana nan a haka? Ya ce yanzu da an kwana biyu za ka samu kyan nan ya ƙare gaba ɗayansa. Ni kuwa na yi yaƙinin daga ran da aka yi wannan magana zuwa yanzu, billahi lazi motar nan ba ta tafiya yanzu, ba ita ma a duniya yanzu, ta ƙare. Dare da rana sun hau kanta suna mutsutsuka ta. Ko bai duk abin da ka sani sabo in ya gamu da dare da rana suna matsatsuka shi, to za su dawo da shi ma sun goge shi gaba ɗaya. Kai ba don ka gane haka ma, gina sabon gida fil, ka sa mukulli ka kulla abinka, bayan shekara 30 ka dawo ka tarar da yadda zai zama. Ai ba ma 30 ba, 10 ma ka dawo, ba a shige shi ba, ba a zauna ba, ba a yi komai ba, ka dawo an ce shiga ka zauna ba ka iya ba, saboda dare da rana sun kama shi suna matsatsuka shi. To shine innal jadidaini, ballantana su haukan dan adam kuma. Sabo fil za a haife shi tas, kaga har wani gashi ne mai kyalli akan mutum, idan safari tas, Amma suna mutsutsuka shi, suna mutsutsuka shi, ya ji ƙarfi a jikinsa, sai an wayi gari ya miƙe tsaye ma lafiya lau ba zai iya ba. Ya ɗauki madubi ya duba fuskarsa, ya ga siffar da isa ne da sanda ina yaro ta tafi. Ruwan ƙuruciya ya ƙone ƙaf, ya shiga wani wadin daban. Wannan sunnar zamani akan komai kenan, banda abu ɗaya, banda Annabi Muhammad. Ya shi ya fi ƙarfin zamani. Shine jadidun ala qarril jadidaini zikiruhu. Ambatansa sabo ne tas, kullum mukaminsa na yau ya fi na jiya, na gobe ya fi na yau, kullum tafiya yake, duk lahaza. Sai da wujud ya gagar zamani, ya gagar zamani. Haka Allah tun da ya halice shi, sai kaga da kansa ya faɗa, ya ce warafa ali zikiri, ko Ubangiji ya ɗaga ambatona, da kansa ya faɗa a hadisi. To ba ma hadisi ba, ƙur'ani cewa warafa ana laka zikiraka. To wai da aka ce warafa ana laka zikiraka, me ake so a gaya wa mutane? Me Allah yake so mutane su hankalta da igaya wa manzan Allah ya ce warafa ana laka zikira? Shehu Ibrahim yana cewa wa qad rafa al-maulal ali jalla zikruhu wa qad zayyana al-insana khalqan misalahu. Wa qad rafa al-maulal ali jalla zikruhu zikrahu wa qad zayyana al-insana khalqan misalahu. Allah ne shirya haka. Da ya halicci annabi, bai nufin